Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramakallahu, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Yawwa. Akaramakallahu, na zo ne da wasu 'yan tambayoyi.
Na'am.
Na ji an ce kana fassarar mafarki.
Haka ne.
Sannan kuma ina da buƙatar shawarwari da za a sanar da ni wacce hanya ya kamata a ce na bi domin ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ka na ji daɗin tambayan ka. Me sunanka ma?
Sunana Muhammad Amin.
Ta Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Amin ya Allah.
Duk mai suna Annabi alaihi salatu wassalam yana da wata alfarma a lahira, kamar yadda ya zo a cikin littafin Ihya'us Sunna na Shehu Usmanu, duk mai sunan Muhammadu Allah ba zai ƙona shi ba.
Allahu akbar.
Saboda haka na ji daɗin sunan nan sosai. Imamu Nabhani, Yusuf Nabhani ya kawo a cikin littafinsa Afdalus Salawati ala Sayyidil Sadati a shafi na 61, fasali na 6, yake cewa idan mutum yana son ya ga Annabi alaihi salatu wassalam, ga irin salatin da zai yi. Allahumma salli ala ruhi Muhammadin fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Idan mutum yana wannan salatin lokacin da zai kwanta tare da alwala cikakkiya, zai riƙa ganin Annabi alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Kuma babu wani adadi, babu kaifiya. Me an ga dama za ka iya yi so 70. Ka gane ko?
Eh.
Dan kamar yadda ya kawo Imam Al-Fakihani ya kawo a sharhin Dala'ilu, in ka yi shi so 70 ko sama da haka ya isa. Insha Allah za a ga Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma duk wanda ya ga Annabi, in muka duba cikin Bukhari, kitabu ta'bir a ru'ya, za mu ga cewa Annabi ya ce man ra'ani faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamassalu bi. Duk wanda ya gani, ya ganni a mafarki, ni ya gani, shaytan bai kama da ni. Saboda haka duk wanda ya ga Annabi alaihi salatu wasalam a mafarki, wani hadisin kuma aka ce wata ruwayan fa sai rani ya ƙazata da sannu zai ganni a farke kuru-kuru. Fa inna shaytan la yatamassalu bi, saboda shaytan baya kama da ni. Da duk wanda ya ga Annabi a mafarki ana sa ran dan aljanna ne. Wata ruwaya hadisin a cikin Bukhari dai, man ra'ani la yadkhulun nara, duk wanda ya ganni ba zai shiga wuta ba a mafarki. Saboda haka wannan Malam Muhammadu, shawarar da zan baka, wannan salatin zaka ci gaba da yi, insha Allah za ka ga Annabi alaihi salatu wassalam. Dan a wata ruwayan ma za ka gani har bayan Allah har maganganu suke yi da shi. Ka gane ko?
Eh.
Maganganu ma su yi maganganu da Annabi a cikin mafarki, kuma ya ba su wani abu. Kuma in ya ba su wani abu, kamar Imam Al-Fakihani, kaga shi cewa yake yana ganin Annabi, har Annabi ma yakan ba shi wasu abubuwa na labarai kuma su tabbata.
Allahu akbar.
Eh, alaihi salatu wasalam. Allah ba mu albarkacinsa. Muna son taimakon Annabi, muna son agajin Annabi.
Amin ya
Dan in Annabi bai taimake ka ba, wanda ya taimaka maka alaihi salatu wasalam. Shi ya kawo mana musulunci da Alƙur'ani. Muka kankame, to ya za a ce ba ma neman taimakonsa? Muna neman taimakonsa alaihi salatu wasalam. Muna son agajinta ta kowane ɓangare, muna son agajinsa alaihi salatu wasalam.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu albarkacinsa. Muna son albarka Annabi alaihi salatu wasalam.
Amin ya Allah.
Bayan wannan tambayar, baka da wata tambaya?
Yauwa, sannan dangane da kamar fassarar mafarki.
Eh.
Ina yawan mafarki wanda wani sanar da ni ake, wani kuma nakan iya tunawa. A kowane lokaci kusan ina mafarki nakan samu kaina cikin farin ciki da walwala sosai.
Kamar mafarkin me kake yi? Guda ɗaya nake so. Saboda duba da lokaci, gashi muna da baƙi da sauransu. Ka san daga ko'ina a duniya suna zuwa wajenmu. Faransa, Amerika, Italiya da sauransu. Muna yin baƙi kala-kala ta ko'ina.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To.
Watan ɗaya nake so, ɗaya ka faɗi guda ɗaya wanda kake yi.
To, kamar jiya dai mafarkin da na yi wanda ya ɗan jima yana damuna. Wanda wasu ƙannen mahaifiyana ne. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna min su a cikin mafarki.
Cikin ru'ya, eh, Eh.
Su uku. To a lokacin da muka haɗu da su, duk sun san ni, na san su. To amma kusan ɗaya ne a cikinsu ya yi maraba da ni. Wa'yancan ragowar biyun ma da nake musu magana sai suka nuna tamkar waɗanda ma ba su san ni ba.
Kwata-kwata.
To wannan Suna nan da rai.
Kuma suna nan da rai? Ganin mahaifi ko ƙannen mahaifi ko yayyen mahaifi biyan buƙata ne. Ba izina da sun sakan ma huska ko ba su sakan maka huska ba. Ganin uwa, ganin uba, ganin ka a yau ranar Juma'a kake, ganin ƙanin mahaifi, ganin wan mahaifi, duk wa'innan biyan buƙata ne. Saboda haka wannan shine fasarar da ya dace a yi maka. Shekara ka nawa a duniya?
Shekara na 24.
To Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara matsayi. Abinda baka iya Allah ya maka. Jama'an da suke sauraron mu, suke ganin mu a wannan bidiyo na duniya gabaki ɗaya, muna yi ma kowa fatan alkhairi. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar ana maimaitawa ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, muna yi ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.